Misali, a samu mutum wanda yake mumini, yana aiki mai kyau, sai dab da zai mutu, ƙarshe ƙarshen rayuwarsa, kawai sai komai ya juye, ya zama mushriki, ya zama kafiri, ya tafi wuta. Aka ce wannan yana matuƙar wahalar samu. Wa man waqa fi shubuhat, amma duk mutumin da ya zakke wa shubha, ya zama to ko da yaushe inda shubha yake yana nan a nan wurin, waqa fil haram, to ya sani kai tsaye kamar zai waye gari ne ya samu kanshi a cikin haramun. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وإن شر الأمور محدثاتها، إن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار، أعاذنا الله وأجارنا. اللهم صل وسلم وأنعم وأكرم وأتم صلاة على خير خلق الله محمد بن عبد الله، صلوات ربه وسلامه عليه وعلى سائر الأنبياء والمرسلين ومن هجا نهجهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana ɗalibai, ina mana sallama irin na addinin Musulunci, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka a cikin abin da muke gabatarwa, ya kuma karɓa mana, tsarkake mana zukatanmu da niyoyinmu baki ɗaya. Idan ban manta ba, a cikin karatunmu na littafin Arba'un Hadith, mun faro karatu, mun yi hadisai guda huɗu a cikin wannan littafi mai albarka. Hadisin da muka karanta na ƙarshe shine hadisin da aka samu daga Abi Abdurrahman Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu qal, hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana dangane da tsarin da Ubangiji yake bi wajen samar da halittar ɗan adam tun daga cikin mahaifa har zuwa sanda ɗan adam zai zo duniya, sannan da wasu abubuwa da suke wakana da bawa a cikin mahaifiya kafin ya fito duniya, da abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake wa ɗan adam umarni guda huɗu, kowane ɗan adam ya tabbatar ma kansa da su, wanda in ya fito duniya duk juyin juya halin da zamani zai yi akan wannan abin zai tabbata. Dan ka ji adalci irin na Ubangiji. Hatta kaddaran ka sai da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka iko, ya baka dama dan ka rassafa, ma'ana ka rassama shi, ka zana shi da hannunka. Dan adam ya faɗi, ya tsara yanda yake so komai ya kasance. Na farko, kamar yadda muka faɗa a makon da ya gabata ko a darasinmu da ya gabata, yake cewa abubuwan nan guda uku, ai guda huɗu za a tambayi kowane mutum. In an turo mishi mala'ika ya busa masa rai a cikin mahaifiya, za a umarce shi da kalmomi guda huɗu. Na farko shine arzikin da mutum zai mallaka a duniya, da ajalinka, da aikin da za ka yi, da kuma ƙarshen alewa, ma'ana ɗan wuta ne kai ko ɗan aljanna. Waɗannan abubuwan guda huɗu babu wanda ya kuskure, sawa'un musulmi ne ko kafiri, ni da kai, mace da namiji, kowa da kowa sai dai ambaci wannan. Wani ya ɗiba da yawa, wani ya ɗiba kaɗan, ta fuskar arziki ko ta fuskar tsawon kwana. To duk waɗannan abubuwan bayan sun kammala, sai Ubangiji ya yi magana dangane da wani abu mai matuƙar muhimmanci, ko in ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana dangane da wani abu mai matuƙar muhimmanci, yadda kaddara ta ɗan adam take kasancewa. A gaya maka cewa mutane iri uku ne a duniya. Mutane iri uku ne a duniya. Sannan kuma yanayi tana iya tabbatar da kowanne daga ciki ya ci karo da kaddaransa kafin ya koma zuwa ga Allah. Amma kaso na farko su ne wanda suke muminai ne tsantsa, za su zo duniya a matsayinsu na muminai, su yi rayuwa irin ta muminai, su yi aiki irin na muminai, sannan kuma su cika a matsayinsu na masu imani su tafi aljanna. Wannan kaga su ne sahun farko, masu imani zalla. Sannan akwai sahu na biyu wanda su ba masu imani ba ne kai tsaye, kai tsaye ba masu imani ba ne. Waɗansu daga cikin irin wannan ana iya samun dace mutum kafin ya mutu sai yi wani aiki wanda yake mai kyau, Allah ya azurta shi da shiriya, ya karɓi addinin Musulunci, ya kyautata aikin shi, Allah ya azurta shi da aljanna. Wani kuma yakan kasance a musulmin ne, amma yana aikata baɗala, yana aikata masha'a, amma a ƙarshe ƙarshen rayuwarsa sai Ubangiji ya azurta shi da shiriya, domin ya dace da abin da ya rubuta a ƙaddaransa, sai ya aiki irin na shiryayyu, sai kuma ya tafi aljanna kai tsaye. Wanda malamai suka ce, amma mu sani a wannan babin ana yana matuƙar wahalan samu, andar wujudan min kibrit al-ahmar, yana da matuƙar wahalar samu. Misali, a samu mutum wanda yake mumini, yana aiki mai kyau, sai dab da zai mutu, ƙarshe ƙarshen rayuwarsa, kawai sai komai ya juye, Ya zama mushriki, ya zama kafiri, ya tafi wuta. Aka ce wani yana matuƙar wahalar samu saboda hikima irin ta Ubangiji. Amma Ubangiji yana gaya maka cewa, ma'ana Annabi ya nuna mana cewa haka na faruwa, saboda hakan ta faru kakkai mamaki, saboda ta faru da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam a filin jihadi. Da haka muna roƙo Allah subhanahu wataala ya ba mu kyakkyawan farko, ya ba mu kyakkyawan ƙarshe, ya sa mu cika da imani. Yau za mu tashi a darasin mu a hadisi na biyar, al-hadisul khamis, hadisi na biyar daidai. An Ummul mu'minina Ummu Abdullahi Aisha radiyallahu anha qalat: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wa fi riwayatin li Muslim: man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Wannan hadisi an samu daga uwar muminai, mai ɗakin Annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare ta, a gare shi baki ɗayan su, Nana Aisha as-Siddiqa bintu Siddiq, mai gaskiya yar mai gaskiya, ɗaya daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya fi santa fiye da kowa a cikin wannan al'ummar, kamar yadda athar ya tabbata. Abu Sa'id ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallam, Amr bin al-As ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce cikin al'ummar nan wa ka fi so? Sai ya ce Aisha. Sai ce ba a nan ba, cikin maza nake nufi. Sai ce Abubakar. Ya ce bayan shi sai Umar, bayan shi Uthman, sai wa, sai Aliyu. Ya ji tsoron kar Annabi ya ci gaba da list, a je wani adadi mai tsayi ya ji babu sunan shi a ciki, saboda yadda manzo Allah iya mu'amala, in yana tare da kai sai kamar ya fi kowa ƙaunar ka, amma baya mujamala. So kaga da nasi Annabi ya nuna mana cewa yana son tafiya da kowa a wannan al'ummar. Ya ce karɓi rabin addinin ku a wurin wannan yar jarmatan, Allah ya sanya rayuwanta albarka. Abu Musa al-Ash'ari yake cewa duk lokacin da al'amari na addini ya samu rikici ko kuma aka kasa gane kan wata matsala, ana taɓa da Aisha sai aka tana da ilimi akan wannan matsalar daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mata ilimi. To daga gare ta aka samu wannan hadithin. Ana mata alkunya da Ummu Abdullah, ba dan ta haifi ɗa mai suna Abdullahi ba, ana mata ne saboda ɗan ƴar uwanta Asma binta Abi Bakr, Abdullahi bin Amr bin al-As bin Zubair bin al-Awwam. Saboda haka tana mutukar son shi fiye da kowa a cikin wannan al'ummar. Saboda haka sai ta ce da Annabi, ba za ka yi min alkunya ba? Sai ce to me yasa ba za ki yi alkunya da ɗan ƴar uwanki ba? Saboda kina mutukar son shi, Abdullah dan Zubair. Da haka sai manzo Allah yake mata alkunya da Abdullahi dan Zubair. Allah ya kara mata yadda ta ce Annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, man ahdatha fi amrina, duk mutumin da ya farar da wani abu a cikin al'amarin mu, hadha wannan, ma'ana a cikin sha'anin addinin musulunci, ka kaga, ka kirkira, ka ji daɗin wuri da sanyin iska, ka haɗo larabcinka, ka zo da wani al'amari, maybe ka kirkiri hadisi ko ka kirkiri wani aiki ka jingina shi zuwa ga Annabi, ko ka jingina ma kanka cewa wannan abin zai ba da falala, ka zo da shi a matsayin fararren al'amari wanda ba ka da magabaci a cikinsa. To da haka sai ta ce ma laysa minhu, abin da ba shi a cikin wannan addini din, fa huwa raddun, to an mayar masa. Wanda malama take bayani a nan wurin, ana maka bayani ne akan illa da sharri na bid'a. Mutum ya kirkiri abin da addinin musulunci bai san da shi ba, bai koyar da shi ba, ba dan kafi Annabi sani ba, ba kuma dan kafi Annabi sallallahu alaihi wasallam kwaɗayin alkhairi ko albarka ko rahama ko dacewa ba, ka zo da shi dan ganin cewa ya dace a aikata wannan abun. So ka sani ka zo da al'amarin da babu shi a cikin addini. Illa iyaka a nan wurin ana samun wahami mutuƙa gaya wajen fahimtar mecece bid'a. Da yawa mutane sukan ɗauki al'amarin duniya sai su jingina shi da na addini. Da sanda wani yake aikata wani abun da ba daidai ba game da addini, saboda fahimtarsa ko kuma ra'ayinsa ya ga yayi masa daidai da addini, in kai magana sai ta yi abu kaza ma babu shi addini, sai da kuma kawai abin da ya shafi duniya. Kamar misali, mutum ya zo ya riƙa ɗaukan maka kamar hawa mota, ya ce maka ai addini Annabi bai hau mota ba, kamar loudspeaker da ake amfani da shi a masallaci Annabi bai amfani da wannan ba. Ire-iren waɗannan ababen duk abin da ya shafi duniya, to kaga dama ba a ta'allaka shi zuwa ga addini ba. Abinda Dan Fodiyo ya ta'arifin bid'a yake cewa dariqatun muhtari'a fi dini ma laysa dinan yushbihu an yakuna dinan. Yace wani abu ne da aka kirkire, aka kage shi, ko ta hanya ce aka kirkire ta a cikin addini, yayi kama da addini din amma ba addini ba ne. Sannan kuma in aka yin sai a riƙa da'awa ko ana kwaɗayin samun lada da wannan abin da aka aikata. Yace to wannan abin shi ake kira bid'a. Duk abin da ka aikata In baka yi da'awar zaka samu lada ba, baka yi da'awar ibada kake yi ba, wannan ya rage naka, ya rage naka. Shi yasa ita ma a nan bata ce mutum ya kafirta ba, sai ce fa huwa raddun, an mayar masa da abinsa. Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisin. Fi riwayatin li Muslim, a wata riwayar da Imam Muslim ya rawaito, ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk mutumin da ya aikata wani aiki babu umarnin mu a ciki, ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi umarni da wannan abun ba, bai ga an yi yayi shiru ba, ba a tambaye shi akai ya tabbatar ba, so bai gani kuma ya kawo da kai ba, ya ce to wannan fa ya sani fa huwa raddun, kowane irin aiki ne wannan an mayar masa da abinsa, din musulunci baya buƙatar sa. Saboda haka wannan hadisin mizani ne babban gaske, har malaman hadisi suna ɗaukan shi a matsayin umda, ana ɗaukan shi a matsayin ɗaya daga cikin turaku ko kafafun murhu guda uku da suke riƙe da addinin musulunci. Domin a babinsa in ka ɗora wannan hadisin a babin mizani, za ka tantance duk wani abin da yake ba addini ba, ka yi shi a gefe. Wanda da yawan mutane abin da yake wahalar da mu kenan, riko da bid'a fiye da yadda muke riko da sunna. Shi yasa magabata suke cewa duk mutumin da ya riƙe bid'a, to dole sai kaga yana gaba da sunna, sai kaga yana kyamatar ta, baya son aiki da ita. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon kauce mu bid'a. Al-hadisu sadis, hadisi na shida, an Abi Abdullah an-Nu'man bin Bashir radiyallahu anhuma qala سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن الحلال بين وإن الحرام بين وبينهما أمور مشتبهات ولا يعلمهن كثير من الناس، فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه، ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام، كالرائي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه، ألا وإن لكل ملك حمى، ألا وإن حمى الله محارمه، ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. رواه البخاري ومسلم. Wannan hadisi, hadisi na shida a wannan littafi mai albarka, an same shi daga Abu Abdullah. Shi sa za mu ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ana yawan yi musu alkunya da Abu Abdullah, Abu Abdullah, Abu Abdullah. Da yawa daga cikin magabata ana musu alkunya da Abu Abdullah, Abu Abdullah, saboda wannan sunar ya ƙunshi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so. Sannan kuma akwai fa'ala a ciki, suna fatan ‘'ya'yansu su zama bayin Allah din nagari. Sannan kowane suna ka sama ɗanka yana iya ɗaukan wannan sunan, saboda dama hakika ne bawa ɗin ne na Allah. To da haka Nu'man bin Bashir, Allah ya kara masa yadda, da shi da mahaifinsa, ya ce na ji Annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana cewa innal halala bayyinun, lalle halal a fili yake, a bayyane yake kamar wata daren 12. Wa innal harama bayyinun, haka shi ma abin da yake haramun a bayyane yake a fili kamar wata daren 12. Wa bainahuma umurun mushtabihat, tsakanin halal da haram akwai wasu ababe ko akwai wani abu wanda yake yana da rikitarwa. La ya'lamuhunna kathiran minan nas, da yawan mutane ba sa iya tantance wannan shubha din, sai ga abu kaza yayi kama da halal, yayi kama da haramun. To duk lokacin da ka samu irin wannan, sai shawara za ta biyo baya. Yace fa man ittaqa shubuhat, duk mutumin da ya guji shubha, ya kaurace masa, ya ji tsoronta, ya nisance ta, faqad istabra li dinihi, hakika ya kuɓutar da addininsa, wa irdihi, ya kuɓutar da mutuncinsa. Wa man waqa fi shubuhat, amma duk mutumin da ya zakke wa shubha, ya zamto ko da yaushe inda shubha yake yana nan a nan wurin, waqa fil haram, to ya sani kai tsaye kamar zai waye gari ne ya samu kanshi a cikin haramun, sanda zai fada ma haram bai sani ba. Saboda haka saddu zari'a karra'i, malai buga maka misali, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce karra'i kamar makiyayi ne, yawa haula hima, yana kiwo a gefen iyaka ko gefen shinge, yushiku an yarta fihi, saura kiris ya fada cikin wannan iyaka din, ya fada gonar wani da yake da iyaka da shi. Ala, ci ku saurara, wa inna likulli malikin hima, duk wani mai mulki, duk wani wanda yake da sarauta za ga yana da iyakarsa, akwai boda tsakanin gari kaza ko ƙasa kaza da ƙasa kaza, sai ka samu wannan. To kowanne yana da wannan iyakar. Kana iya fassara shi kowanne mai mulki yana da dokokinsa wanda baya sa a ƙetara, zai tafiyar da ƙasansa ko al'ummansa bisa ga wannan tsarin na doka, saboda al'umma ba ta rayuwa babu doka. Sai ce to ku sani, ala, ku saurara, wa inna himallahi maharimuhu, iyakoki na Allah su ne dokokinsa. Tilka hududullahi fala taqrabuha, waɗannan dokoki ne na Allah, kar ku ƙetare su, kada ku kusance su ma. Ala, sai ce wa inna fil jasadi mudgha, Ku sani lalle a cikin gangan jiki akwai wata tsoka, idza salahat salaha al-jasad kulluhu. Idan wannan tsokar ta gyaru, ta inganta, ta zama lafiyayya, to dukkanin jiki zai zama mai lafiya. Wa idza fasadat, amma idan ta ɓaci, ta kamu da rashin lafiya, ko ta kamu da wata cuta ko tsatsa, ko al'amuranta suka rikirkice, fasadal jasad kulluhu, haka nan to dukkanin gangan jiki zai kamu da rashin lafiya, zai zama bai da lafiya. Da haka da wannan ne zaka fahimci abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da shi na mu'jiza mai ƙarfi. Ya ba da labari akan abin da likitocin duk duniya akan haka suka haɗu. Yau duk sanda mutum bai da lafiya, likita da ya zo ina yake fara nema? Kan zuciya yake nema. Ya ɗora maka abin gwada bugun zuciya, ya ji ya zuciyanka yake bugawa, me yake faruwa da kai, daga nan zai gane akwai wata lalura ko babu. Sannan a nan wurin an ambaci zuciya ne kasancewarta ita ce sayyidul jasad, ita ce sarki ko shugaba na gangan jiki. Duk wanda zuciyarsa ta zama tsarkakakkiya, ta zama tsaftatacciya, ta zama mai tsafta, to komai nasa zai zama tsaftatacce, zai zama ingantacce, zai zama mai kyau. Kuma in zuciyarka ta zama lafiyayya, sai ka zamto abin soyuwa a wurin Allah subhanahu wataala. In ta zamto akasin haka kuma, sai ka zamto akasin haka kai ma. Azallahu ajarana, Allah ya tsarkake mana zukatanmu. Sai ce ala, ku saurara, wahiyal qalb. Idan baka san wacce ce tsokan nan ba, ita ce zuciya. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wannan hadisin Bukhari da Muslim ne ya ruwaito. Malamai suna ɗaukan wannan hadisin shi ma a matsayin umda, wani ginshiki ne mai ƙarfin gaske wanda ake tafiyar da addini, ake ɗora addini a bisa ga shi. Duk lokacin da mutum ya zama mai tsantseni wajen kauce ma abin da bai da cikakken masaniya a kansa, to sai a wayi gari ya zama mutumin kirki tsantsa, ya sami yardan Allah gaba da baya. Amma idan mutum ya zamto yana bin najasa, to lokacin da shi karan kanshi zai waye gari ya zama najasa din, bai sani ba, ba a sani ba, sai komai nashi ya dafe. Shi sa aka ce duk mutumin da ya nisanci shubha, to ya tsira da mutuncin shi da addininsa. Misali na daga cikin ababen duk da zai iya janyo shubha a zukatan mutane, ka kaurace ma wannan, ka kauce masa, yana daga cikin abin da yake kuɓutar mutum da mutuncinsa da kuma addininsa. Babu yanda za a yi kana mutumin kirki, ana kyautata maka zato, a ganka a wuraren da ake shan giya, dandalin yan shan giya, kana zaune a wurin, ko da lemun kwalba kake sha, in mutane suka zarge ka ba su yi laifi ba. Saboda mene? Kai ka kai kanka inda za su yi zargin ka, daga kaurace ma wurin da yake da shubha ba. Amma idan ya zamto ka san cewa ana abu kaza a wurin, to hanyar ma kana tsantsanin ba za ka bi wurin ba, saboda kar wani abu ya gita ai maka mummunan fassara ko mummunan tunani, to sai zamto ka kuɓuta da mutuncinka da addininka. Shine abin da wannan hadisi yake so isar mana. Alhadisu sabi'u, hadisi na bakwai, an Abi Ruqayya Tamim bin Aus ad-Dari radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala: الدين النصيحة. قلنا: لمن؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وآمتهم. رواه المسلم. Wannan hadisin an samu daga sahabi mai girma wanda ake masa alkunya da Abu Ruqayya, At-Tamim ibn Aus ad-Dari, Tamim dan Aus ad-Dari, Allah ya kara masa yadda, yace Annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yace: addinu an-nasiha. Lalle ku sani addinin musulunci nasiha ne, nasiha ne. Menene ma'anar nasiha? Abin da ake nufi da nasiha shine ka faɗi dukkanin wani abin da yake da amfani wanda al'umma, ma'ana za ka cetar da al'umma, ko ka tsamo su, ko ka nusar da su, ko ka faɗakar da su daga barin aikatawa, ko kuma su aikata mai amfani in su bar wanda zai iya cutar da su ga addinin su ko mutuncin su ko rayuwarsu ko lafiyar su. So wannan abin shi ake kira nasiha. To sai aka ce gawa? Sai ce lillah. Ta za addini ya zama nasiha ne ga Allah subhanahu wata'ala? Ma'ana abin da yake nufi shine idan bawa ya tsayar da addini da aqida lafiyayye, yayi abin da Allah subhanahu wata'ala ya umurce shi da shi, to yayi nasiha ga Allah subhanahu wata'ala. Wali kitabihi, sannan kuma nasiha ne ga littafinsa. Me yake nufi da nasiha ga littafi? Shine ya zo da umarni da hani da sauran al'amura wanda za su wanzar maka da rahama da dacewa na Ubangiji. To mutum ya zake mu wannan, ya aikata su, ya nasihantu ga Allah, ya nasihantu da littafin Allah. Wali rasuli, ya kana kuma nasiha ne ga manzanni, ma'ana ya gazgata su, ya imani da su, ya taimake su da isa da sakonnin su, kar ya cutar da su, ya yi nasiha ga manzanni. Wali a'immatul muslimin, haka nan kuma nasiha ne ga al'ummar musulmi ta hanyar ka janyo musu ayi shugabannin musulunci, ta hanyar ka gaya musu gaskiya idan sun yi ba daidai ba, ka gaya musu gaskiya idan sun yi ba daidai ba, ka nusar da su, sannan kuma ya zamto ta hanyar girmamawa, ta hanyar ba su matsayin da Allah ya ba su, bil hikmati wal mau'izati al hasana. Abin da zaka yi kenan.
Da haka sai zamto nasiha a gare su. Wa li'ammatihim, sannan kuma nasiha ne ga gama garin musulmi. Duk lokacin da ga abin da zai janyo alkhairi ga al'umma ko ga abin da zai zama sharri gare su, ya zamto za ka wa'azantar, ka faɗakar, ka nusar, ka yi ƙoƙari ka ɗora mutane akan layi. To ka isar da wannan nauyi, ka sauke. Rawahu Muslim, wannan hadisi Imam Muslim ya ruwaito. Saboda haka yan uwa mu sani, wannan hadisi yana da matuƙar muhimmanci a gare mu. Addinin Musulunci babu mujamala a cikinsa, kowa an ije shi a matsayinsa. Nasiha ga Allah ba daidai yake da nasiha ga manzanni ba, nasiha ga manzanni ba daidai yake ga nasiha da littafi ba, nasiha ga littafi ba daidai yake ga nasiha da shugabanni ba, nasiha ga shugabanni ba daidai yake ga nasiha da kuma bayin Allah ba, sauran mutane gama gari. Allah subhanahu wataala ya sa mu zama masu faɗa a karan kanmu, masu faɗakar da al'umma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai mu haɗa a mako na gaba.
الله الله يا